Hajiya ta daɗe da fita ne?
Eh, da ta daɗe, gaskiya ta daɗe da fita sosai ma kuwa.
Amma wani sallau ta ma?
A wanda sallahu ya wuce na bebi. Ta ce dama saboda ta ɗaura ma famfas ko ka kwance ma ko yayi kashi kai masa tsarki.
Kai! Ni na yi maka kama da wanda zai ɗauki bebi ya min tsarki wajen yayi kashi kai sani famfas? Kai kana da hankali kuwa?
Haka ba lafiya. Haka ba.
Rai kan gare.
Wannan koli ya ga fara. Bismillah.
Da dai wanda za mu sake haɗuwa.
Da Allah ba mafarki nake ba kuwa.
Ba mafarki ce ba, gaskiya ce ne.
A a a a. Kai, wallahi nake jin kamar mafarki a jabinta.
Wallahi ba mafarki ba ce, ni ce dai.
She ko na fara ke fatan a Jidda sama da shekara 10.
A'a, ai ni na gaya miki na ce duk inda na san zan gano ki yau sai na zo. Kawai hira muke yi fa, kawai sai ke wani yake ban labari ai ga inda kike.
Ok, to Hajiya, ni ba ni da darajar da za a sanar da ni sai dai kawai in ga mutum kwaɗon ƙaton gardi ya shigo min cikin gida.
Ni fa dama jira nake idan muka gama komai in zo kana zaune a sanar da kai in ce ga abubuwan da nake so in yi.
Ok Hajiya, na gane matsayina yanzu, na gane matsayina, wato sai ma kin gama sannan zaki sanar da ni. Kin ga kenan already ba ki ai faɗa min ma ba shi da amfani inda haka ne Hajiya. Kawai dan gan mutum ƙato ya shigo min gida haka kawai babu gaira babu dalili, kuma magana kadara ki Hajiya, ni ban da darajar da za a gaya min sai an yi tukunna sannan a gaya min. Ai dole in jawo shi saboda ni Allah bai hore min ba.
Yanzu kin san me nake so da ke? Ki tashi ki je ki kai mata ruwa, sannan ki sauri ki je kicin. Ki haɗa mata ɗan abin taɓawa a tukunya, kin ji ko?
To ba damuwa, an gama.
Ki yi sauri da Allah. Aje waya.